Assalamu alaikum 'yan uwa musulmai, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tasha mai suna Sadi Technology. Kada ka manta, idan yau ne farkon zuwanka cikin wannan tasha, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar like. A yau za mu gwada muku wani sirri da ke cikin setting ɗin kan wayan mutum wanda ba kowa bane ya sani. Za ku ga wasu sau da yawa suna so su kalli wani abu wanda ƙananan rubutu ne, kuma suna so su yi zooming ɗin shi, amma sai su rasa ta yaya za su yi wannan zooming ɗin, saboda ba bidiyo bane kuma ba hoto bane. To ka biyo mu cikin wannan bidiyo daga farko har ƙarshe. Da farko za mu shiga cikin setting. Idan muka shiga cikin setting, za mu tafi can ƙasa, akwai wani waje da aka rubuta. Idan muka tafi can ƙasa, akwai wani waje da aka rubuta accessibility. Idan muka shiga wannan accessibility, zai buɗe mana kamar haka. To ga wani waje da aka rubuta magnification, shi za mu shiga. To kamar yadda kuke gani, in muka shiga cikin wannan application, akwai nan wajen za ku gan shi. Wannan waje da kuke gani shi za mu danna. Idan muka danna, shi zai ba mu dama mu yi wannan zoom. Yanzu kamar yadda kuke gani, za mu yi wannan dai rubutu, kun ga dai ƙanana ne. Za mu danna screen ɗin sau biyu. Kun ga ga rubutu ya fito raɗau. Ganin mutum, wannan shi ne hanya mafi sauƙi inda za ka bi ka yi zooming ɗin wayarka. Kada ka manta, idan yau ne farkon zuwanka cikin wannan tasha, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar like mu.